Ba dai a tambaye shi. Tambaya ta 16. Sai ya ce to koyi da annabi. Ya ce to mene ne kaifiya ta koyi da manzon Allah, tunda Allah ce a yi koyi da annabi, to me za a yi koyin da shi? Tunda Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
To da aka ce laqad kana lakum fi rasulillahi, ya ce to an ce ai koyi da annabi, sai ya ce to menene za a yi koyin da shi? Ta ina? Ya ce dole shi a ganin shi sai da su Bukhari da Muslim za a iya koyi da annabi. Alhali shi kuma Bukhari fa bai taba ganin wanda ya ga sahabi ba, ba sahabi ba, wanda ya ga sahabi ma bai taba gani ba.
Gaskiya ne.
Eh? To a nan koyi da manzon Allah shine ka kalli Qur'ani, Allah ya ce wa innaka la'ala
وإنك لعلى خلق عظيم.
Allah ce kai annabi kana kan kyakkyawar ɗabi'a. Cikin kyakkyawar ɗabi'a sai ka karanta Qur'ani da Allah ya ce ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin. Ba nan Allah ya gaya ma annabi cewa ya gaya ma mata su yi lullubi ba, sannan ya tarbiyantar da iyalinsa, wa mur ahlaka bis salati wastabir alaiha. To duk abin da kaga Allah ya ba annabi a Qur'ani ya ce kayi kaza ka bar kaza, to sai ka zo kai ma kayi wannan abun, shine kayi koyi da annabi.
Gaskiya ne.
Yanzu an ce ma annabi wa mur ahlaka bis salati, ka umarci iyalinka da sallah. To kai ma yanzu kana ciki, in ka umarci iyalanka da sallah, to anan kayi koyi da annabi. Wastabir alaiha, ka jure akan ta, da kayi kai ma kayi koyi. Manzo Allah mai gaskiya ne, an kira mu'mini duka, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu Allah ya ce a zama masu gaskiya, da kayi wannan kayi koyi da annabi.
ma'as sadiqina.
Ya ayyuhan nabi uttaqillah, kai ma sai ka zo kayi koyi da annabi. Kenan duk abin da aka ba annabi umarni, to kai ma wannan abin in ka yi shi kayi koyi da annabi. Ina ake koyi da annabi? A Qur'ani, don annabi shi ya kawo Qur'ani yake aiki da shi, kai ma sai kai aiki da shi.
Wannan gaskiya ne.
Na fata an gane. Mu je tambaya ta 10.